G-Fresh ya amince zai auri 'yar hauɗi da ta fi shi iskanci, za a gwada waye tacacce. An fara yi wa shirin Balaraba hassada. Labari da ɗumi-ɗumi, G-Fresh Kano State Material fa ya amince zai auri wannan da yarinya 'yar hau da muka kawo muku labarinta a shekaran jiya, kan cewa zai aure ta domin su gwada tsakanin ita da shi wa yafi wani tacewa a bariki. G-Fresh ɗin dai ya bayyana cewa ita yarinyar ta burge shi, sannan kuma zai iya auren nata. Hakan dai ya biyo bayan yarinyar da ta bayyana cewa in har G-Fresh ya cika, to ya zo ya aure ta, za ta koya mai zama, sannan kuma za ta gyara shi ya daina iskancin da yake yi, saboda ita ta dama shi a bariki ta shanye. Sai dai shi ma G-Fresh ɗin fa ya ɗauki hakan da wasa, inda ya ce to fa a zo a gwada, in har ta yarda za ta aure shi, to zai aure ta shi ma. To masu sauraro, ku dai gane idan ku yadda wannan drama ke ta tafiya yadda ake so, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
To 'yan TikTok, ko in ce jama'a duniya, ku zama shaida. G-Fresh ya amince ya ce zai aure ni. Gashi wai yana haɗin 'yan Zamfara menene, baka ma san garinmu ba. To ni baka ba ce, ni 'yar Kebbi ce, ko a Kebbi Local Government ɗin Koko. In ka shirya tabbas tabbas zaka iya, to ka zo Koko, ka zo gidanmu a sauƙi in sauke ka. In samu tsimi yi maka na sati 2 saboda ka sha tsimin gidanmu ka tumbatsa ka koma namiji. Dan ni wallahi a G-Fresh alamun mata nake gani gare ka, amma in ka tumbatsa ka sha sayu zaka koma namiji, ta yadda ko namiji dan uwanka ya ganka bai tarya gabanka. Irin zaka hasala ɗin nan ka cika nan. Abin da nake tsoro, in ba sayu ka sha ba, kai ma ka iya tashi a hankali. To wallahi zama na bai daidai da kai, da ka ga wani tashin hankali da baka yarda da shi ba. Na san in ka cika jikakka kai gidan Sadiya Haruna, kila sai ka shekare ban saka ga ido na ba. To ni kuma ban yarda da wannan. Dan shi ne nake son ka sha sayu ka koma cikakken namiji. Sannan da kake magana cewa wai in ka aure ni ɗarka ka mini ciki za ka yi, mata uku ka aura ina gani a social media, kowace lukui-lukui kamar saniya. Har yanzu babu wadda kawwa ko kwatan ƙwace barin wata ake cewa bale ni kamin ciki ni kirin jijiya. To baya zo ba sai in ka zama namiji, ran wallahi alaman ka nake gani, kai ba namiji kake ba. Don haka duk wanda ka goyon bayan aure na da G-Fresh, to ina jira ku min like, yan comment sai da gare ku ina jira. A'a, G-Fresh ya dawo da matar shi, ya lallaba ya je ya dawo da Binta Suga. Ina ga duk an kai wani ka bashi shawara ya ce matan Zamfara, matan Sokoto, matan Kebbi, ka iya kanka da auren su, ba irin yan Gombe ba ne, yan Kano. Rabba kanka dan Allah ko ya kuka fuskanta. Kun ga ya lallaba ya je ya dawo da matar shi, yana faɗin cewa ba ta yi tashi ba minana, kuma ƙarya ne. Ko shekaran jiya ya hau layi yana faɗin bata nan ta gudu minana da sauransu. Ya lallaba ya je ya dawo da matar shi, alamu dai ya nuna ba shi iyawa. Don haka ka kiyaye mu, mu ba irin matan nan ba ne. Sannan abu na biyu, Sadiya Haruna, duk wani auren G-Fresh da yake yawo, in ya aura ya saki ko mata ta gudu, duk bai wuce ummal aba'isi Sadiya Haruna. Sadiya Haruna, ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah. Baki aure shi ba kuma ki hana mai ya zauna da mata. Wallahi matan G-Fresh, ina gaya muku, Binta Suga, ki saurare ni. Idan kika ga Sadiya Haruna ta zo ta ƙara jawo mijinki, na rantsi da Allah ki gasa ta yadda kika sa ana gasa zomo daji. Ki nuna mata cewa mijinki ne ke adda mijinki. Shawara ce kyauta ko mi kun ka ce. Wallahi ita ke hana maka zama aure. Don haka ka san abin da kake yi, aure ba wasa ba. Ehe.
Saura kaɗan, saura kaɗan ya sake ki, in ji wani ɗan comment section. To yanzu ma ta yi yaji ai. Yanzu ma ta yi yaji. Yau da sassafe ta yi yaji, ta tafi Gombe. Yawwa, ba zai yiwu ba a ce mace ta zo ta tsaya tana nuna mana wani kishi kishi, wish ba za ki iya adding ɗin value ɗin ₦5 a rayuwata ba. Ki zo kina nuna mana wani kishi kishi. Yanzu ma ta yi yaji, kwantar da hankalinku. Ku kwantar da hankalinku, yan comment section. Yawwa, yanzu mata yi yaji. Maza kuma da yawa da mata suke mai da mu matattakala, suna sun taka, sannan kuma su ce duk duniya babu tsinanne irin mu. Yawwa, su ku ba hankali. Yawwa, yanzu mata yi yaji yau da sassafen nan. Yawwa, na shiga kicin na dafa abin da raina yake so. Eh mana, na ci, na ƙoshi, na buɗe fridge na sha abin da nake so. Eh mana, kuma ni in mace ne guda ɗaya, ku kun fi ni sanin wacce nake so. Yan comment section, ku kun san wacce in mace ne wacce nake so.
Kuma take mutuwar so na ita ma, amma ita so ɗin da take nuna mini ta ƙarƙashin ƙasa ta fi nuna shi. Kuma ita ɗin ita ce ɗin. Yawwa, ita ɗin ita ce ɗin. Ku yi tagging ɗin sunanta, ku yi tagging ɗin sunan wacce nake so. Ku kun san wacce nake so ai. A to, sunanta yana farawa da S da D. Hayya hayya, ta yi yaji ma ba mace ba ta ƙara ma value ɗin ko 5 naira ba, ta tsaya tana kishi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine an fara yi wa shirin Balaraba hassada a masana'antar Kannywood. Shiri mai dogon zango dai na Balaraba shine ya fara karɓuwa a gurin mutane, inda aka fara yin maganganu a kansa kan cewa fa ya fara ɗaukar hankali. To sai dai wasu hakan ba musu daɗi, saboda sun bayyana hakan a matsayin abun da ba sa so. To dama an yi ittifaƙi komai kake yi a rayuwa sai ka samu 'yan hassada da baƙin ciki. Wanda hakan ne fa ya sa wasu ke ganin cewa fa lalle akwai matsala a rayuwar duniya. Wannan dai wasu ka ganin cewa ana so a durƙusar da masana'antar Kannywood ne, kuma 'yan cikin masana'antar su ne suke so su mai da abun kashin dankali, manya su danna ƙanana. To ma sauraro, ga da yadda wata 'yar TikTok ta yi bayani dalla-dalla, sai ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Me nake ji ne jama'a da sanyin safiyan nan? Na ce me nake ji ne da sanyin safiyan nan? Ku bani ruwa in kora. Bismillah. To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mutane na, ina muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. To kuma dai da kuka sani, ni ce taku the one and only real good girl, Emana Amanar Hadiza Gabon. Kace a daina haska mamu Balaraba. A daina haska mamu Balaraba? He dan karma kari. Lalle ka ɗauko da laba ga mu. A daina haska mamu Balaraba saboda ana zage-zage. Ko dai shegiyar ce ta motsa. Na ce ko dai shegiyar ce ta motsa. Eh mana ato. An ga fim ya karbu. Fim ya karbu wallahi, fim kuma yana ƙoƙarin ya je inda ba a yi tunani ba. Idan ba haka ba, Fati Nijar ce fa ta yi waƙa fa. Naziru Sarkin Waƙa ya zo shi ma ya dora nashi. Wani fim yau sharaban da ku ga Fati Nijar ma ta yi waƙa. Balle kuma har ku ga wai Sarkin Waƙa wai ya je yana wa fim waƙa. Eh wallahi tallahi, wannan akwai ayar tambaya, shegiyar ce ta motsa. Billahi la ilaha illa huwa, shegiyar ce ta motsa. To ƙarya akai? Ƙarya akai? Babu wasu mazan masu irin wannan baƙar zuciya, wannan muguwar zuciyar. Ai ba ƙarya akai ba. Dan wallahi ko ni mijina ta su baƙar zuciyarsa ta ci uwar wannan, sai yayi abin da ya ci uwar yo ci ta su zagi a gurin sa ba, ai ba wani abu ba ne ba. Zagi a gurin tasu ba wani abu ba ne ba. A to yo, in dai kai ma dai ɗabi'a ka ce, gara ka fito ka gaya mamu, amma ba wai magana ka zo kawai an fara haska mana fim. Yanda fim ɗin nan ya ci uban kuɗi, aka kashe masa maƙudan kuɗi, aka ɗora actress da actors da best mawaƙa, sannan yanzu ka zo daga fara sakin mana season 1 episode 1 ka zo ka ce wai a dakata. Billahi lazi ba za a dakata ba. Eh, idan kuma ka sa haƙuri ba, ga baki ɗaya suna sunan fim ɗin bai wuce guda bakwai ba, za a gama haska mamu abu a matsa a baku filin gurin. Amma dai magana ka ce wai a daina haska mu Balaraba bai taso ba. Yadda aka fara sai an dire, sai an kai ƙarshe. Idan kuma ba haka ba, billahi lazi la ilaha illa huwa, rashin mutuncin mu ya fita kashi muni. Ko baka ji ba ne ba, mu rashin mutuncin mu ya fita kashi muni. Billahi lazi la ilaha illa huwa, sai mu fito mu maka zanga zanga a social media kwan mu da kwarkwata. Dama dai ai saboda masoya ake yi ko. To mun ji mun gani, muna so a bar mu kayan mu, za mu kalla, za mu kalla. Muna so mu ga ƙarshen mai bakar zuciya, eh, ƙarshen alewa ƙasa. A'a, yo kuke yin na karuwai ma muke zuwa ma mu kalla ma. Kuke yin fim din gidan karuwai ake zuwa ma a kalla, ballantana wannan. Kawai saboda ana nuna ɗabi'ar wasu masu bakar zuciya su rinka surfafa zagi anyhow, sannan ka zo kada kuna nema ku gaya ma mutane maganar shan shayi da fuck. Wai a daina haska mu Balaraba. To ba za a daina ba. Eh, ba za a daina ba. Tunda aka fara sai ku bari sai an kai aya an dire ta. Eh, fim ya muli ya mule ya karbu. A bar mu kayan mu, muna son shi a haka. Kan bala'i. Kun ko san kuɗin da aka kashe wa fim ɗin nan? A kar mu zo nan, kar mu sake mu zo nan, da Allah da Annabi, daɗi, da Allah da Annabi, kar mu zo nan. A bar mu kawai, a ƙyale mu, tunda mun riga mun mule mun mule. A bar mu kawai akai aya. Eh wallahi tallahi. Jama'a, kar a manta da azkar din safe da na yamma. Eh, yana da matuƙar amfani da kuma fa'ida. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Na barku lafiya. In kura.
Yana da kyau ka wawantar da kanka zuwa ga wawan da yake ganin kai wawa ne bayan shi ne wawa. Domin shi a kulliyomin wawa yana ganin kai wawa ne bayan shi ne fa wawan.
Kun ji huɗubar da ƙanin babana ya muni ko? To a haka nake. A haka nake sak. Hayya hayya. Eh, Kano State Material. Eh mana, sarki goma zamani goma. Eh mana, magana ake ta fine boy. Fine boy. Fine boy that has money, that has the fame, that has the power, that has the talent. Me faru? Angon Binta Siga, eh, Binta Siga Mangoro. Angon Binta Siga Mangoro. Maryam Mimi Gombe.
Binta Siga mangware, ciki lafiya baka lafiya.